Wanda ban reply naku ba, da Allah ku sake yi. In dai kai awa 22 ban reply naka ba, kawai ka sake message. Insha Allah zan reply ma. A bidiyon mu ne yau za mu mai da hankali ne wajen kawo wasu kalmomi. Vocabulary yana da kyau. Kalmomin da muke kawo su ne word vocabularies, wato kalmomin da ake amfani da su domin a yi turanci. Kun gane? Sai kuma mu kawo phrases ko kuma sentence da ake amfani da wannan kalmomin. Kaga ka san kalma kuma ka san yadda ake amfani da shi. Target abin da kawai ake buƙata a yanzu kenan, ka san kalman, sai ka san yadda za ka yi amfani da kalman, sai ka yi amfani da gaba ɗaya abin da na koyar ɗin. Kun gane? So without wasting of time, akwai abu na yau, because I'm very happy, zan ce happy. Happy. Happy yana nufin murna ko kuma farin ciki. Bari mu taking nashi a farin ciki ɗin. Kun gane? So wannan shine word namu na yau. Happy, happy, H A P P Y ko kuma H A P P Y. Duka happy, happy. I'm very happy. Ina murna, ina cikin matuƙar murna. Zan ce he is always happy. Misalin mu na yau kenan. He is always happy. He is always happy. He is always happy. Wato ya kasance yana cikin farin ciki ko yana farin ciki ko da yaushe. Always yana nufin ko da yaushe. Na faɗa muku duk misalin da za mu yi sai kun ga ya zo da wani sabon wani vocabulary ma mai zaman kanshi. Shi sa nake iya ƙoƙari ne in fassara mana shi vocabulary. Amma in ka je kana koyan sanin he, she, da ka sha wahala. Ka koyi wa'innan ɗin. Kun ga abin da muka zo ainihin za mu koya. Happy, happy. Always, always kuma ya ƙaru akan happy ne din ya daɗa amplifying shi happy ɗin. He is always happy. Ya kasance yana cikin ko da yaushe na farin ciki. Ko da yaushe yana cikin farin ciki. He a nan ɗazun a wani bidiyo da na yi za ku ga na sa she. Duk inda kuka ga she yana nufin female ne, na mace. Duk inda kuka ga he yana nufin a namiji ne. So wannan shine subject namu wanda ake magana akan shi. Kun gane? Me wanda ake magana shin yake yi shine happy, yana murna. Always, ko da yaushe. So he is always happy. Ya kasance yana murna ko da yaushe. Yana farin ciki ko da yaushe. So happy a nan yana nufin farin ciki ko murna. So I hope kun fahimta happy, kun gane happy kuma kun san da za ku yi amfani da shi. Na mace ne za ku ce she is always happy. Ta kasance ko da yaushe tana murna. So kowa za a iya mishi. She is always happy ko kuma he is always happy. I hope kun gane. Sai wani word inda kowa ya san wannan ma. Duk irin word da nake kawo mana ina fassara mana shi ne saboda abu ne irin da kake gani ɗan ƙarami, amma wallahi wani sai kaga bai sani ba ko kuma ya sani bai san inda zai amfani da shi ba. So ga wannan EAT, haba. Duk wanda ya bari share wannan. Duk wanda ya kasance yana raye yana cin abinci, in dai yana da lafiya, kai ko baka da lafiya za a ɗura maka ta wani guri. So eat, eat yana nufin abinci ko ci, cin abincin, kun gane? Eat, eating process na cin abincin. Amma mu yanzu a nan abin da muke magana eat ɗin ne kawai. Eat yana nufin ci, ka ci, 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 cin abinci. So let's eat dinner together. Let's eat dinner together. Misali kenan. Let's eat dinner together. Together. Simple. Let's eat dinner together. Let's eat dinner together. Bari mu ci abincin dare tare. Mu ci abincin dare tare. Duka fassaran kenan. Mu ci ɗin shine abin da muke koya. Kar ku manta eat na EAT shine eat. So na ce let's eat dinner together. Dinner yana nufin abincin dare. Abinci na dare sunan shi kawai. Sunan abincin dare zaka ce dinner. Abincin rana lunch, abincin safe breakfast. So a nan dinner, duk inda kaga dinner yana nufin abincin dare ne. Kun gane? So da turanci abin kun gani za mu ce abincin karyawa, abincin rana, abincin dare.
Da Hausa kenan. So amma su anan breakfast kawai zaka ce da safe kenan. Lunch da rana, dinner kuma da daddare. So dinner, za mu ci abincin dare tare. Together yana nufin tare. So muna tare da abokai da ba mu san su waye ba, amma tare, ba ni ɗaya ba kenan. Abin da ya wuce mutum ɗaya. So together. A nan shine eat. Eat, eat, ci, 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 ci. Let's eat dinner together. Mu ci abincin dare tare. Kun fahimta ko? So ina ga nan zan tsaya, sai mu haɗa wani episode ɗin. Like, share, subscribe. Thank you very much.